Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da zuwa tashar Arewa Package TV, tasha da ke kawo muku labarai kan fitattun jarumai a masana'antar Kannywood. Wannan tasha yau kuma ta yi duba zuwa ga wasu fitattun jaruman Kannywood mata wanda aurensu ya yi ƙarko, kuma suna ɗaya daga cikin matan Kannywood wanda ake yabawa domin sun kwashe tsawon shekaru a ɗakin mazajensu. Amma idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu, to ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura. Ta ɗaya ita ce jaruma Wasila Ismail, jarumar da ta yi tashi matuƙa a wancan lokacin. Ita ce jarumar da ta ja ragamar fim ɗin Wasila wanda suka fito tare da jarumi Ali Nuhu. Fim ɗin Wasila fim ne da ya samu karɓuwa sosai a arewacin Najeriya. Hakan ya sa fim ɗin ya zama ɗaya daga cikin fina-finan Hausa da suka ɗaukaka kuma suka ajiye babban tarihi da ba za a manta da shi ba. Isaac Sidi Isaac shi ne wanda ya bada umarnin wannan fim, shi kuma Yakubu Lere ya shirya. Wasila ta auri Al'amin Ciroma wanda ya kasance mai sharhi akan fina-finan Hausa kuma ɗan jarida. Wasila da Al'amin sun kwashe kimanin shekaru 17 suna tare. A shekarar ta gabata ne suka yi murnar cika shekara 17 da yin aure. Ta biyu, Safiya Musa, ita ma fitacciyar jaruma ce wacce ta taka rawar gani ba kaɗan ba a masana'antar Kannywood. Ta fito a fina-finai da dama da suka ɗaukaka. Safiya Musa jaruma ce wacce tarihi ba zai manta da ita ba. Safiya ta bar masana'antar Kannywood ta dalilin aure da ta yi, inda ta auri wani ɗan kasuwa mazaunin garin Zaria ta jihar Kaduna mai suna Yakubu Ɗankumbo. Allah ya azurta su da 'ya'ya a zamantakewarsu. Ta uku ita ce Muhibbat Abdulsalam. Ta yi fice a shekarar 2004, ita ma ta fito a manyan fina-finai tare da manyan jaruman Kannywood. Muhibbat ta auri Hassan Giggs, fitaccen darakta a masana'antar Kannywood. A yanzu haka dai jarumar ita ce mace ta farko a masana'antar Kannywood da take bada umarni a fina-finai, wanda hakan ya biyo bayan taimako da take samu a wajen mijinta. Muhibbat ta kwashe kimanin shekaru 15 suna tare da mijinta, kuma sun samu ƙaruwa ta 'ya'ya mata guda huɗu. Ta huɗu, tsohuwar jarumar Kannywood Fati Ladan, jarumar da ta ja hankalin mutane matuƙa a zamaninta. Fati Ladan ta yi fice a shekarar 2011 a cikin fim ɗin Adamsi wanda suka fito tare da jarumi Sadiq Sani Sadiq. Jarumar dai bata ɗauki wani lokaci ba a masana'antar, inda ta yi aure a shekarar 2013. Ta auri wani babban ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa wanda ake kira da Alhaji Yarima Shatima. A yanzu haka dai sun kwashe kimanin shekaru 9 suna tare, kuma Allah ya ba su ƙaruwa a zamantakewarsu. To masu sauraron mu, kada ku manta dai ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura.